Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, ga wasu fatohin wasu malamai Wahabiyya, Salafiya, Izala guda biyu wa'anda suka ci karo da juna. Shin tsakanin fatohin nan na malaman Izala ɗin nan guda biyu wacce za mu ɗauka? Anas Taufik Ghana ya fito ya yi magana a kan shan rubutu da shan rubutu, rubuta ayoyin Ƙur'ani a matsayin ma'ana dai laya kenan, a yi amfani da shi don neman waraka da sauransu, wanda Anas Taufik ya yi magana a kai, wanda yake nuna cewa ba daidai ba ne. Shi kuma Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami shi ma ya yi magana a kan shan rubutu da rubuta ayoyin Ƙur'ani da sauransu, wanda ya tabbatar da shi ya tabbatar da cewa in an yi an sha rubutu, an rubuta ayoyin Alƙur'ani an sha da sauransu, wannan babu laifi, ya halatta. Kowa kuma kowannensu ya kawo hujjojinsa da yake ganin cewa hakan a fahimtarsa ita ce daidai. To yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku bayanan duka malaman nan guda biyu wanda suka ci karo da juna. Shin a cikinsu malaman guda biyun da Anas Taufik Ghana da Pantami, wacce za mu ɗauka? ‘Yan uwa, a nitsi a ji wa'annan fatoyin guda biyu da Allah, sai mu bambance, kuma muna so mu ji ra'ayinku a comment. Ga bayanan su nan kamar haka.
Allah sai sa ku kama Allah, rubutu bai komi. Allah ya manzo Allah ta cewa idza kuntum fi ajatin ko idza kaza fashrabul qur'an. Eh kore an ta cewa fashrabul qur'an, ku sha qur'ani. In ma wani abu ne za ka yi ma mutum, in mutum ya zo wurinka ba za ka sha da shi qur'ani, kana koyar da shi ne, ka karanta da shi qur'ani ya iya. Amma an samu haka kurum don ana nema a yi cuwa-cuwa. Duk bayanin rubutun qur'anin ga duka don Allah darga ne, wallahi darga ne, darga ne kurum, darga ne zalla ko kada nake. Ya ce malam duba, an bani rubutu, aka bani rubutu, aka bani rubutu, aka bani rubutu, sannan aka aiko min da laya, aka aiko min da laya, ko rubutun gafa shi da laya ke tafiya ko ne aka bani kaza, aka bani daure daure, duka na yi bai. Ana karatu Ramadana, naji ana ta ba da addu'o'i, nace kai barin ajo ga tarkacin kama. Ya kama yana ta yi, ya kama yana ta yi. Lawyer ta kira shi lafiya, ya ce matsalan kan nan an share ba bro. Ya ce wurin na san barin ajiye darika kurin kama sunna. Don na sun wahadda ni. Ya ce malam shanun da aka yanka buƙata bai biya bai da dama. An yanka shanu, na sha rubutu har ba kyau. Ga shi da ya bata min daki ko ina ga sunan ka gan roba roban rubutun nan ya bata wuri. Ruwan bacteria zalla. Baka ga in ka shiga cikin wannan abin da shi ka zama mai dauda. Ba gani ba ka zama wani kazamin mutum. Ya darskare maka harshe. Ya kare kuma ya buga ka da diabetes. Sikiri. Shikenan su gama da kai su kuma sa wani gaba. Ku kama Allah, ku kama Annabi Muhammad. Tunda manzo Allah ya nuna muna addu'o'i, ba mu son gwanin tankari ka abinka. Hasbi Allah wa ni'mal wakil ya ishe mu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin ya ishe mu. La hawla wala quwwata illa billah ya ishe mu. Allahumma inna inni abduka ibnu abdika ibnu amatika ya ishe mu.
To an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin littafin sa na Fatawa Muhammad Ibrahim Al Sheikh, mujalladi na farko namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba marasa lafiya sun sha. Abu Qilaba ya rubuta Qur'ani ya bayar.
So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a bawa yaro in yana da matsala ta jinno ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a sha da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Qur'ani. Suna kuma gina fatawar a ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82 na. So ala ayi halin kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi yayi abu matuƙar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi shi ƙarfi, kamar a ce fiyayyen halitta ya ce. Amma ba haka ba, kaulin sahabi yana ka matsayin marfu hukuman, ya zama matsayinsa yana iya zama hadisi ingantacce idan ya zama abin da sahabi ya babu muhallin ijtihadi a ciki, sai a ce ya kai matsayin marfu hukuman, wa in kana mawquf ne asalinsa, amma yana iya kai hukuman. To da haka a ka'ida ta sunna yana iya halatta a rubuta wani ɓangare na Qur'ani bisa ga fahimtar Ibn Abbas radiyallahu, shine habarul umma ko a zamanin sahabbai su ne manya-manyan gangaren ɗin Qur'ani. Haka fahimtar Mujahid bin Jabr wanda ya tafsirin Qur'ani gaban Ibn Abbas ya koya tun daga farko har ƙarshe. In suna tafsirin, in ya karanta musu aya sai ya kai su inda aka saukar da ayar, yana musu a nan ta sauka. In tafsirin ne sai ya kai su ya ce a nan manzon Allah ya mana tafsirin ayar. Yana da fahimtar haka a cikin tabi'ai, atba'u tabi'ina an samu da dama. Fahimta ce da ake ga sahabbai suka yi akai, babu abun ta da jijiyar wuya akai. Har yanzu dai buƙata ba ta kama ni in rubuta in sha ba, saboda ina da Hisnul Muslim da makamantansu. Amma gaskiya wanda ya rubuta Qur'anin ya sha bana jahilta, ba zan kalle shi in ce yayi ridda ba, saboda in kafa da kalmar ka tuna fa sahabi ya faɗa, tabi'i ma ya faɗa, atba'u tabi'i da sun faɗa. So da haka ala ayi halin mu tsaya iya inda nasu ya tsaye da mu, kada mu ƙetare. In fahimtar ka ne ka, in ba fahimtar ka ba ne ka bari. Amma in ka tashi karkar ka duba wanda ka saba da shi akan fatawa a yanzu kake ganin sa, duba magabatan da suka aiki da wannan. In ka bid'antar da shi sai ta fada kansu, in ka kafirar da shi yana iya fadawa kansu. So ala ayi halin babu laifi kowa ya da'awa kan abin da ya fahimta, amma kuma ya zama akwai usulubi na kyautata wa juna zato da ba da uzuri a inda ba da uzurin ya halatta. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi shi ma ya magana a kai aiko, saboda ƙarancin lokaci ba sai na shiga wannan ba kenan.
To ‘yan uwa, an ji dai fatawoyin wa'annan malaman guda biyu na Wahabiyawa Salafawan Izala guda biyu. Fatawa ce wanda kowannensu ya bayar, fatawar ta ci karo da juna a game da shan rubutu tsakanin Anas Taufik Ghana da Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Kuma kowanne an ji hujjojin da ya zayyano a game da fatawar da kowanne ya bayar game da shi shan rubutu. Shin a tsakaninsu guda biyun nan fatawar wa ya dace mu ɗauka tsakani ga Allah? Muna so mu ji ra'ayoyinku a comment. An dai ji abin da suka tattauna. Muna so mu ji ra'ayoyinku a comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.